Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai. Sai ka yi
Wani abin me nake kuwa?
Su waye kake tare da su a nan wurin?
Ni da aljanu ne. Ranka ya daɗe.
Aljanu? Ka gaya min, tambayar ka nake, ka bani amsa, su waye kake tare da su a nan wajen?
Wallahi ranka ya daɗe, wasu ne, wallahi ban taɓa ganin su ba. Arziki na zo nema birni kawai shine suka zo, wani bawan Allah ya ja ni ya ce akwai harka da za a yi. Wasu dabinan azuwa kenan.
To wannan hodin iblis ce da ƙwaya suka baka.
Wata iblis a cikin nan? To wallahi wallahi ya ranka ya daɗe, wallahi tallahi dabinan azuwa suka ce mun a ciki.
Za ka ga dutsen awa idan har baka gaya mun ko su waye iyayen gidanka ba, to jikinka zai gaya maka. Haba ma kamar
To wallahi tallahi shine a ciki, ni dai abin da suka ko buɗewa ma ban ba wallahi.
Dabina azuwa.
Eh.
Za ku ga dabina azuwa. Hajan, kama min shi.
Wato ke baki da wata damuwa sai dai ki buga game ko?
Ni ko me zai dame ni ban da yunwa, ban da ƙishin ruwa.
Yanzu na a tunanina idan ina da damuwa kamar kina da damuwa ce. Amma ko ma a ce ɗan uwana ma ai damuwarsa damuwar ki ce. Amma yanzu ya ɓata, ba inda yake, ba inda aka gan shi, ke babu ruwanki.
To ai laifinka ne. Tun da fa ya zo gidan nan yake caza mana ƙwaƙwalwa da gani ya kai. Babu yadda ban yi ka sallame shi ba. Gashi nan ya saka a damuwa, ya hana maka zaman lafiya.
Hello, salamu alaikum. Subhanallahi. To, yalla bai lafiya? Eh, ina da. Tun ɗazu nake neman shi, ya fita an rasa inda yake. Allah ya sa lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, dan Allah zan roƙe ka alfarma ɗaya. Gani nan zuwa yanzu yanzun nan, ai ba mu da nisa. Dan Allah kar kes ɗin nan yi gaba. Babu matsala, ba matsala. In dai har na zo komai ai, amma dan Allah ga nan zuwa.
Wai menene yake faruwa?
Gishiri mana. Sun kama shi a station. Wai yana safaran miyagun ƙwayoyi.
Ai dama na san za a rina.
Wai ke me sa kullum ba za ki dinka faɗan alheri ba ne?
Ai kwasirariya ya san za ta zub da ruwa. Ka san halin ɗan uwanka, amma ka ba shi daman zama a birni. In dai gishiri ne, sai ya sa ka zub da ruwa a garin nan. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba.
To, insha Allah ku ba za a taɓa ɗaure ni ba. Shi dai tun da an kama shi kuma zan je in fito da shi. Ki ci gaba da min abin da kike yi.
To, Allah ya bada sa'a.
Barka zuwa.
Yalla bai.
An lafiya. Ya aiki?
Dai.
Ya garin?
Fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah. To ranka dai, me kaka?
Sunana Salman Ahmad.
Ni ne Director Budget and Planning na Ministry of Works. Yayana Gishiri an kawo shi wannan station ɗin. Shi ne aka kira ni ake cewa ana buƙata na da gaggawa na zo.
To amma ranka ya daɗe, me ya haɗa ka da Gishiri?
Gishiri ba wani ba ne illa yayana ne. Uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, to shi matsalar ne bai yi karatun boko ba. So kuma gaba ɗaya rayuwarsa a ƙauye ya gama, shi sa za ka gan shi haka sai a hankali.
Ikon Allah. Labai, to ya aka bar shi har ya shiga harkar drugs?
Kuma ina da tabbacin cewa ba wani abu ba ne ya sa shi a cikin wannan matsala illa wauta ta 'yan ƙauye da kuma mugun son abun duniyarsa. Dan in aka tsaya aka ji bayanin, sai ya gaya maka abin da zai baka dariya sannan ya baka haushi. Kuma har ga Allah shi a kan gaskiyarsa yake.
Wannan shine kwaɗayi mabuɗin wahala.
Tabbas.
A to ranka ya daɗe, me yake so a yi?
Yanzu dai yallaɓai, idan zai samu, in za a iya bani belinsa. Daga baya kuma ko da akwai wani abu gaba da za ku neme shi ko a samu dai a san an rufe case ɗin nan, ni ina muku da tabbacin zan kawo muku shi a ko da yaushe kuke so.
Gaskiya ranka ya daɗe, na so in kai shi kotu. But saboda kai. Officers!
Wallahi yallaɓai, yaudara ta suka yi. Suka ce min dabinon Madina ne.
To kai buzu ne za ka sai da dabino?
To ka gani? Eh?
Yallaɓai, ka ji ko? Ka ji irin abin ko?
A'a, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ka yi haƙuri, ka ba abin a hankali. Ni dai A'a, ba wai.
Ka in dagula? Ni da na zo in karɓe ka, ni zan dagula al'amari? To shikenan.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Yallaɓai, zan tafi in ban mashi.
Ranka ya daɗe, ka bar shi in kai shi headquarter a ɗora shi a kan lilon electric. Ya gane kuran.
Ai ko da ka kyauta min.
Ai aka sa ni a cikin lantarki nan, wallahi ban da jini, zuƙewa jini na zai gaba ɗaya.
Ina za ka yi jini?
Ko kuma in kai shi Androx su kukkulle side by side ɗin shi. Su ta dukansa kamar jaki. Yi Androx ba? To ka fara safari.
Wallahi da ka kyauta min.
Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri.
Ina layar?
Eh?
Layar.
Laya.
Ina sagau ɗin?
Zai bar ƙauye zai je birni, Gishiri.
Ni ko kisan kai ne sai dai haka.
Gishiri.
Allah. Ba an ɗauko ni an kan ɗaki duhu, ni ba wanda kashe ba, ni ba wanda.
Gishiri.
Ko rataye ni za a yi.
Gishiri sai
Ko kuma yaya, Allahu alam. Ka san dai aka kawo mutum cikin duhu, to ba mamaki rataya za a yi masa.
Gishiri.
Ko a je a harbe ni, Allah ka kare ni.
Zai je birni. Gishiri. Gishiri.
To wai shi ma to ina aka kai shi? Tare fa muka yi laifin nan, tare fa muka yi. Amma ni kawai sai a ɗauko ni a kawo ni ɗakin duhu saboda Allah. Kuma wallahi na fi shi gata.
Zai je birni. Gishiri. Gishiri.
Ni har yanzu ƙanina, har yanzu ban ji sun yi wata magana ko an kira sunana an ce Gishiri ma, Gishiri wannan a faɗi sunan babanmu.
Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni.
Allah ka fitar da ni, Allah ka fitar da ni daga wannan bala'i.
Yanzu me gari ya gashi yau kuma ya shigo birni.
Wallahi sai da inna ta ce Na ƙi yadda.
Babu dangin iya.
Babana ya sa kara.
Gashi ba
Saboda tsabar taurin kai irin na, na tsallaka. Anya ko ba bala'in nan su ne yake ja na ba kuwa? To ai in bala'in su ne ai ba zan ma iya tahowa ba.
San ƙarshen ta ba.
Ba bala'in su ba ne. Amma haka zan daure in na fita daga cikin nan kawai. Arzikin nan fa sai na yi shi. Saboda in na koma can kunya zan ji.
Gishiri.
Allah dai ya fitar da ni.
Faɗa a wannan kullum masifa ba ta barka ba. Gishiri yau.
Gishiri.
Yallaɓai! Yallaɓai, gani nan a cikin nan gurin aka sa ni. Yallaɓai!
Kai, ya ishe ka, kai mana shiru.
Ca nake da ni ake. Ma, yallaɓai! Yallaɓai! Ni kaɗai ne fa a nan fa.
Kai, kai mana shiru, kai ka dame mu.
Ba sa tsoron aljanu wannan ɗakin kawai haka kawai. Wata masifa ta je ta faɗo.
Sai ka yi kuɗi.
Ko maciji ga zarni ga wari. Wallahi ba su da imani mutanen.
Zai je birni Gishiri. Baka dai. Gishiri.
Ai dole in ci
Gishiri. Gishiri.
Ki zaɓa a cikin 'ya'yan naki.
Ka bari ka gani.
Sai ka yi kuɗi. Gishiri sai ka yi kuɗi gishiri.
A'a. Honey, lafiya?
Wallahi hankalina ne a tashe. Kin san yau ba za a sako Gishiri daga gidan gyaran hali. Ban ma san wane mataki zan ɗauka ba. Saboda kin ga a ƙauyen ma addabar siye aka je aka koro mana shi nan. To nan ɗin ma ya zo ya damu mutane.
To ai ka san Gishiri annoba ne. Duk inda aka gan shi ba alkhairi.
Haba Husna. Akan ki ɗan faɗi abu mai alheri game da Gishiri, amma kuma yanzu sai ki ce ki alaƙanta shi da tauraruwa mai wutsiya?
Shi ya sa ma ya kamata a riƙa kiransa da tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alkhairi ba ne.
Kin san fa ɗan uwana ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ai gaskiya na faɗa. To a gaskiya ni dai ba zan iya ƙara zama da shi ba. Saboda ban san irin ɓarnar da zai kuma jawo mun ba. Ya kamata ka yi tunani, ka san abin da ya kamata ka yi.
Ka ga dai rayuwa, ka dinga ji kuma ka dinga gani. Ka gani dai tare da kai da Mato kuka shigo gidan nan, amma shi tuni shi ya fita. To ai shi ya fi ka gata. Kai dalilin baka jin maganar ɗan uwanka idan ya gaya ma shine nan dalilin da ya sa ya ƙi fitar da kai a gidan. Ya ce a ajiye ka, ka horo tukunna, idan kai hankali a ajiye ka a gidan gyaran hali, idan kai hankali sai ka fita. Ka dinga sawa iyayenka suna ma addu'a.
A sosai ana min addu'a kai. Wallahi.
Ka dinga sawa iyayenka suna ma addu'a. To jika.
Na?
Jika.
To yalla bai, a me zan tafi?
Ungo, ina da wani ɗan canji nan. Ungo, ₦100 ce, ai za ta ishe ka ka ci abinci ma ko? Je ka.
To, na gode. Na gode.
Lamarin ka Gishiri.
Yanzu kana ji, Gishiri?
Na'am.
Abin da nake so da kai, kaga dai watan ka 3 a gidan gyaran hali. Allah kaɗai ya san iya wahalar da ka sha. So yanzu abin da nake so, dan Allah, dan Annabi, ba dan ni ba, ka nutsu, ka gyara hali. Saboda wallahi tallahi kaga irin waɗannan mutanen suka ƙara damƙakka, to fa ni ina ga sai buzunka, ba ganuwa za ka yi ba.
To Allah na tuba, astaghfirullah. Salmanu, ko giyar wake na sha, ya zan in sake ƙoƙari in ga na koma? Ni na san irin azaba fa da na ci fa.
To ai ba ruwana, in ka sake hakan ta ƙara faruwa, kar kai tunani zan je in dinga ɓata kuɗina a gurin belinka ko kuma gurin gyara ma kes. Gaskiya.
Ni da tunanin da nake ma kawai zan samu a ban jari. Ka gane?
To, babu matsala. Ka gaya min wace sana'a za ka yi. Sai in baka jari, ba matsala ba ne, amma fa da sharaɗi guda ɗaya. Idan ka sake ka ƙara cinye jarin nan ka lalata shi, kar kai tsammanin zan ƙara baka jari.
Haba, na rantse da Allah ba zan cinye ba. Kuma tsaya zan ɗau sana'a mai kyau, ko in koma harkar kayan bola. Ko a'a, wannan jari bola masa yara su dinga kawo min ina saya. Sai na ga uwa ta fi ci. Ko kuma
Haba Gishiri, gaya wanda bai san ka ba mana. Tun yaushe nake baka jari kake cinyewa a ƙauye? Daga ƙarshe ma fa gaya ma aka fa gidan caca ma ka fara zuwa fa in na baka kuɗi.
Ni wa? Ka ji kai? To billahi allazi la ilaha illa hu, irin abun da nake gudu kenan. Kaga mutane sai sun raba ka da ɗan uwanka. Allah. Wallahi tallahi. Haba. Ni na isa in wata ba san ma yadda ake caca ba wallahi. Allah.
Gishiri, ai ni tuntuni na so ka fito da wuri. Na ɗauka za ka murza wannan layar taka kawai sai dai in ganka ka zo gida.
A'a, ai ba ga ogan yana zuwa ya ce ga abaka da ka zo da ita ka ra. Amma da gani nake wasu mutanen wallahi uwa birni uwa najasa ta musu yawa. Ni kowa ne ga ka san mutum najasa ta mai yawa ya ga ni.
Shi ne ya hana ba duhun naka aiki?
Eh wallahi, saboda in mutum ya danke ni sai in ga ya gani a zahiri.
To sarƙar taka fa mana. Ba ai ƙarfi ya kamata ka nuna musu, ka bige wannan ka hullar da wancan.
A ai sagau din ya hina kuguna kullum da su nake yawo, ai ba na rabo da su.
To ai 'yan sandan kai suka sagar, ba kai ka sagar da su.
Wallahi tallahi.
Gishiri. Baka dai, baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni.
Kayan lefen Husaini dan ko tiririta.
Yanzu me gari ya waya, gashi yau kuma ya shigo birni.
Kai, amma fa ta yi mun wallahi na taya.
Gashi ba
Ah, ‘yan mata, haba ‘yan mata, haba. Ina ta magana sai wani yuki kike yi. Bari ki ji na gaya miki, wallahi zaki gifta kawai na ji wani gaba ɗaya zuciyata wallahi kin kwanta.
Haba kai kuwa, daga ganin sarkin fawa sai miya ya zaki?
Ai bari ki ji na gaya miki, ai ke ɗin ta musamman ce. Wallahi da ganin ki kawai na ji sai tun ƙwaƙwalwa ta gaba ɗaya ya rikirkice wallahi. Allah.
Gishiri, yau ina za ka je?
A'a, amma kai ina ga miki ba ka na dan zauna.
Yunwar cikin kamata ishe ka Allah.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya, dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake ƙarawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je, na ji ana sallama.
Na kowa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar ce take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kowa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Ƙwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ciciciko ta, ciciciko ta, ciciciko ta mu tafi.
To.
Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Hadi Ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinta.
Ai shine zan gaya mata nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake? A bani in ƙara.
Ka ji ja'ira? Dakta kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shafi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan ka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya, wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata Nan kwanan Muntar Ɗanbatta mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sayar da data kuma kana da aboki shi ma yana sayar da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gishiri.
Na'am.
Yaya baka fita kasuwa ba?
To an yi harka ta dama harka ce ta kayan gwari haka, kayan abin nan. Ka san harkokin ba wai kamar kayan harkar birni, ba wai kamar tamu ce ta karkara ba. Zuwa nake nan rarraba kayan, zuwa ɗan wani lokaci suka haɗa kuɗin, sai su in je kawai sai in karɓa. Haka nake yi.
Anya Gishiri, akwai gaskiya a zancen ka kuwa? To a'a, tsaya ma tukuna, duk ba wannan ba. Tun da ka fara kasuwancin nan zuwa yanzu nawa ka samu?
Na ga wani abu ya faɗa ne. A'a, ai ka sani duk wata haka in suka saya suka haɗa kayan, suna haɗa su, suka haɗa lissafin kuɗin, sai in je sai in karɓa.
To yanzu abin da za a yi, ka ga dai zama a gida ba aikin namiji ba ne. Tunda abin haka ne, tunda kasuwanci kake yi, yanzu mu je, tunda fita zan yi, ka gani yanzu aiki zan tafi, sai mu je sai in rage ma hanya. Saboda gaskiya idan na barka a gidan nan Gishiri, rigima kake jawo mun.
To ai ban yi wanka ba ma.
To shikenan, eh, yanzu mu je, shige mu tafi.
Gaskiya zazzaɓi ne ke damuna wallahi.
Mu tafi. Eh. Amma dan Allah dan Annabi, wannan laya, dan Allah ɓoye, sai ka ce wani tsohon ɗan bori.
Laya ba duhu ne fa. Kai ɗin ma da ban ina ban san ka ganni kawai latsa ta zan yin ɓace. Wannan kaga sagau ne. Wannan kuma ba duhu ce, laya zana. Ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ai ko ga haske ne da ƙarau. Billahi lazi la ilaha illa, wata rana in kana yawo a cikin garin nan wallahi sai an kama ka.
A'a, gidan wanka da mata, an kana cikin ban ɗaki mata su dinga leƙa ka?
Kuma dai wannan gashin baki.
A'a. Eh? A gaskiya tsakani da Allah wallahi ni duk abin da zaka faɗa na ji, amma nan gashin bakin wallahi ba zan aske shi ba.
To mu je, mu je, ba komai. Eh.
Komai gude. A can ma baba yake cewa ina aske a ta wani ma guda.
To babban ɗan kasuwa kenan, mu je.
Wa alaikum assalam.
Dan Allah malam, ga wannan hula ka ɗan rataye min a nan gurin saboda kar ta jiƙe.
A gidan biki.
Baka ne. Allah ya yi. Nan gashin ba gashin.
Sai ka ce baka dai.
Yawa, barka da.
Ya gari?
Ya garin kwana?
Alhamdulillah. Ya me farashin gidan wankan kuma? Wanka dai nake so.
Ok, 150.
Haba, haba. Sai ka ce wani ruwan Zamzam?
Ruwan burtsatse ne.
A to ruwan burtsatse kuma yake zaka ce 150?
A in ka ga yayi ma to, in bai ma ba ka tafi wani gidan wankan.
A haba da Allah.
Ga yana a rubuce.
Wa lallai kwari. Ya aka ba ni sabulun to.
Gishiri, gishiri, sai ka yi kuɗi. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai.
Ya, taso.
Kai fito mana. Bai lafiya?
Yawwa.
Ya lafiya, mun biyo mai laifi ne yanzu nan wurin. Ya shigo nan wurin.
Ai ni ban ga kowa ba.
A'a, kana ji? Kwantar da hankalinka, mai laifi muka biyo sai ya shiga nan. Yanzu abin da za a yi, za mu caje ka.
Yawwa.
Sannan bayan mun caje ka za mu shiga ciki, za ka sa mu shiga lungu da saƙo, za mu yi bincike a ciki, saboda haka caje mana shi.
Daga hannunka Ai ni ba mai laifi ba ne, gidan wanka ne.
Za ka koya mana aiki ne? Za ina za ka?
Ni ne fa mai gidan wanka.
Kake tada 'yan iska?
Kowa ya fito! Kowa da kowa!
Ga wannan ka tsaya. Tsaya a nan wurin.
Tsaya mana.
Tsaya a nan wurin.
Ke ba?
Ke wannan a ga wannan.
Kafin mata ake? Kafin mata ake? Ban komai ba ai ni. To ai yalla bai sai da kuma ni Me?
Kai kai.
Muhammad dan Abdullahi, na shiga daga ba maza. Yalla bai lafiya. Ba a sannu. In maka dalla dalla gwatsan manya dan girman Allah, wallahi tallahi. Kashi na zo yi ranka daɗe, wayyo a ranka daɗe, ƙirji na, ƙirji na, ranka daɗe tsaye a Ba komai a ciki.
Me ya ƙirjin naka? Ko wiwi ne?
Kayan makeup wiwi.
Me ya ƙirjin naka? Ba. Sai waye?
Ku fito mana.
Wa wannan?
Kefa.
Ki buɗe fuskar ki.
Buɗe mu gani.
Buɗe mana.
Mana tsaya nan mu sacin ɗinki.
Haba ranka daɗe.
Ki buɗe fuskar ki aka ga miki.
Buɗe.
Kai. Ah, gishiri ne.
Wow!
Gan. A, uwa she gudu ne da ke.
Wace ce yar uwa?
To kuma me a cikin ido? Ai sai dai ruwa. Haba momi. Haba dan Allah dan annabi, me na ɓoye ɓoye mu fa ƴaƴan ki.
Kai da Allah.
Abin
Shashashan banza, shashan wofi.
A'a. Ba ma son kurman baki. Ai alamomi sun nuna mu kuma ganau ne ba jiyau ba. An ci gashi har gadon baya ga after dress an sa.
Kai tsaya ka in gaya maka. Gashin nan fa ɗaukar sa ne a ciki, na ɗauke shi da abaya, tsoro ne yasa ni ban san ma na sa daidai ba.
Ma ga gwamman na.
A yanzu abu ɗaya ne. Ta zama uwarmu maganin kukanmu.
Allah ya tsare. Kai. A'a. Wai kun taɓa ganin mace da gashin baki?
A'a, haba momi, dan Allah da fa ni momi.
Shi ne ai. Ai dole wallahi. A'a wallahi wallahi kafan mu
Haba momi.
Me haka?
Haba momi. Momi.
Bari da ƙirjin wallahi.
Wannan namiji ne wallahi.
An zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Sai a tashi a je gida.
Shikenan tun da haka kuka bana son tashin hankali.
Uban waye zai ɗauka mata waya? Dama ai ba waya ce a hannunki ba.
Ni dai ba ni na ɗaukar miki waya ba, ba ruwa na.
Kowa ya gani ya san na fi ƙarfin waya.
Idan na shiga na fito ke sai ki ɗauka ki shiga.
Ke daɗi na da ke shiga abin da bai shafe ki ba.
Yarinya a ce ta bi ta addabi kowa a gida.
Idan aka biyo ka da bita da kulli a yayin da Allah yake tare da kai, to tabbas da abin da aka nufo ka da shi yana zama tarihi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafarka domin Allah yana tare da kai a yayin da kake ƙoƙarin cin magacin abin da kake buƙata.
Ke fito mana da gado mu kasa mu ci. Ki fito mana da gado. Kin kama kin kankame shi, kin riƙe shi naki ne? Ki fito da shi mu raba da ni da ke gundura gundura, kashi kashi, mu kasa shi kashi biyu, ki kwashi ɗayan kwashi ɗaya.
Mun shiru da bakin mu, ba wanda zai sani.
Gadon marayu, kin manta cin haƙƙin marayu bala'i ne?
To na rantse miki da Allah kowa sai ya sani, in ba duk unguwan nan sai sun sani ba Allah ya tsina.
Lokacin ramuwa yayi, ramuwar gayya ba? Kamar yaya? Kaga wa'annan jairin yaran marasa kunya duk sai sun komo ƙasa na wallahi.
Rikicin Gida.
Da nake taɓa naki albazazzaranci nake yi miki da shi? Ko yanzu kika ajiye sai na ɗauka na shafa. Ni ba kya taɓa nawa?
To kaman a haife ki ai na san Allah da Annabi.
Ni za ka fuskanci a gidan nan amma da ni ba kowa ba.
Ka dai san halina.
Ai ko gobara ce ke wallahi ba za ki cinye ni ba dai.
Rikicin Gida.
Da gaske?
Kamar ya ka hana a fita.
So kike ina mai ke gurguwa?
Kada Allah ya sa ka zubar. Kai ka ce da gaske zuciya baki kirin.
Rikicin Gida. Samar da labari Baban Gida Bacirawa.
Uwa da kake samu.
Ba fa wata uwa da nake samu.
Miliyan 15! Miliyan 15!
Yanzu a ce da hankalinka.
Ba gaisuwa ta kawo da ba ne kina ciki turo yaro ki hana shi fitowa.
Tsara labari Sadam Jajira.
Ai an gama na ma tattara na ban mata. Ba wai haka ba ne.
Uban da bai zabige mu ba, ubansa, uban nashi ma ubansa.
Wato yanzu bayan na to muka haɗu da ɗan dolo. Magarba baya yi, isha ma baya yi.
Wani kalar salo na canza akan magadan.
Haba, haba Harira, wallahi tallahi da na biyo ki da gudu, na rantse da Allah, gida kike mun ke ce ba ke bace, wallahi ban sani ba.
Mashirin shirin M Boy Official.
Ni ne mahaifinki, ni ne babanki yanzu, ni ne wanki, ni ne komai naki.
Duk 'yan iska ne, daga 'yan tasha sai 'yan kwalta.
Mata ka raba takalmin kaza.
Ni dama ba wani abu ba ne.
Nace liman me ya sha ne?
Rikicin Gida.
Faruwar fituna ce yasa muke kirkirar ka bata domin halal ne ka neme ta.
Ha, me ke daman ka haka?
To ai duk laifin ki ne, na ce miki zan tashi gobara a gidan nan kinki.
Ka ci kai. Sai ka ce kake.
Zuwa dan wani lokaci.
In bayan an yi saki wannan shari'a bata hana ba.
Wanda ya ba da umarni Usman Nade, the experienced director. Rikicin Gida.
Wallahi sai na fasa masa kai.
Bari ki ji na gaya miki, ni fa wajen bazawara ta nazo.
Ni ba na ɗaukan bura uba, kin sani ko?
Kin manta zaman doya da manja da muka yi da ki.
Kwashe ki da tafi ba Allah ya.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Rikicin Gida TV.
Yake jin maganar iyayensa yanzu me gari.
Nadiya!
Duniya ta min daɗi, komai ya min zamzam. Ba ni labari. Saura kiris na angwance da mijina ɗaya.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ba za ka aure ni ba.
Ya zama dole in nemo.
Ƙarya kike yi ke ma.
Ka sani kamar yau. Don wannan magana kika zo min da ita.
Ba zan iya gyara abin da ya zama mun dole ba. Zan zo a tare da ke.
Aminin bayan layin mu ko aminin?
Aminin ƙawarki kuma aminin ƙawata Nadiya Al'amin Shamsu kenan. Har sai na ji matsayina a wurinka.
Sai da na gaya miki gaskiyar alaƙar da za mu yi.
Shi ya furta baya son ki yanzu.
Ashe ba ni da sa'a?
Tala'anci haɗuwar da kuka yi da ita. Allah kai ka tada mun hankali da kalmomin ka masu rikitarwa dan Allah.
Isa an kire?
Besa! Besa!
Ke ne abin da kawo na zo ne ga yarinyar nan da kace kana son zaka aure ta. Saboda ta gabo?
Mutuwa dai ɗaya ce, wanda ya mutu ba zai dawo.
Ƙarya ne.
Mutuwa tana kan kowa.
Shi ne rayuwa ta ne. Duk abin da zai riske ni, ina nan ina jiran sa. Ko da ku ajali na ne. A'a Nana.
Me faru da shi?
Ki a hankali, ba na son garin gyaran.
Na yarda duk abin da zai faru ya faru, ba zan taɓa yin.
Na gaji da fuskantar barazana daga gare.
Ba za ka aure ni ba.
Babu abin da ban gani ba. Me ya saura a cikin rayuwata? Me ban gan shi?
Wallahi in baki fita ba zan babbata miki kamar.
Ba ra'ayi nake so kai ba.
Yanzu ashe daman akwai ranar da zaki juya min baya?
Ban gane ba.
Kar ki yadda ki bata ta tafi.
Mai da lokacin sana duba, yau gashi nawa yayi mini sauri, cikin jiki ina shan azaba, wa zai fitar da ni daga shuri?
Kuma sannan za ta dawo gare ni mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahi, wallahi ba ta da miji face ni.
Na tsane ta kamar yadda na tsani ranar mutuwata.
Ba gaskiya ba ne wannan.
Dole ko sai kin buɗe min fuskar.
Ko da ni matan aure ce?
Ko da ko ke gora ce.
Ƙarya take.
Saboda a da ne.
A yanzu fa. Na ji an ce abokinka har yanzu yana raye bai mutu ba.
To ba zan buɗe ba.
Ki buɗe mu ko kuma na buɗe da ƙarfin tsiya shi ne kawai.
Ki manta da ni domin samun farin ciki a gare ki.
Waye?
To Allah ya sa bani da alaƙa da.
Kina da alaƙa da shi sai sa kike gani a haka.
Ba wanda yake sai ya sauya wannan alƙawarin.
So fa ba hauka ba ne. To dan me yasa zaka mun haka?
Ni zaka aura ba wata ba.
Ina da kuɗi.
Lalle ka tabbatar min kana son kuɗi.
Wasu buƙatu da ke da suna rayuwa. I'm ready to give you. Amma maganar aure, ko da wasa kada ki sake mun magana. Kin ji dai na gaya miki.
Na rantse da Allah. Ko zan yi yawo tsirara sai na aure.
Ki tuna gafara tun ki rufe mun baki. Babba rikice kawai muka haɗu da ke, amma kike mun irin wannan.
A'a Bilal, kada ka yi haka.
Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan ba.
Ni za ki mara, Samira?
Duk abubuwan da za ka yi, kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna.
Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka, ka yi arziki.
Ka karɓi wannan bindigar, ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar.
Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku a nan. In ɗauki ɗaya daga cikinku in yi garkuwa da shi.
Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin.
Taimake ni.
Ni a bar min mahaifiyata.
Jinin mahaifiyarka ake so, ba na wasu ba.
Ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kwana ina kike ke nake bi. Kwana.
Abin da nake so, ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari ku mata fyaɗe, ku mata kaca kaca.
Eh?
Sai faman kwalliya kike, sai ka ce tsohuwar kilaki.
Iye? Yatta kike ce wa tsohuwar kilaki?
Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba, ba ta da iskokai?
In kin mun adalci fa, ni ango ne.
Kunya baka ji.
Ba wani magana kunya.
Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba.
Baba?
Na'am.
Ka ji zancen banza, ni za ka rena hankali?
Haba babo. Kayan marmari ne fa.
Samira, ki haƙuri, bana cin irin wannan.
Haka duk nisan jifa kasa zai yo dawowa. Inda ya
Mama ta gaba da shi.
Ina son na auri mace mai irin halaye kamar naki.
Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka, kana ɗan birni?
Dama daga birni nake.
Baba, ga zumar na.
Yalla gafara na ya banza ya yawo.
Wallahi bana son ki, bana ƙaunar ki, kuma har abada ba zan taɓa son ki.
Kai laifinka babba ne, tunda har kan yunƙurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata hakan ne? Ina da hujja.
Baba!
Shi kenan, sai mai mahita.
Baba!
Ina ne nan?
Baba, baka gane ni bane, ni ne ɗan kawali, ga mama na, wancan baban ne na mai daji.
A'a, kai ba ɗana ba ne. Ni ba ni da wani iyali a nan. Ita ba matata ba ce.